Ma shugaban ƙasa ya fitar da zunzurutun kuɗi naira biliyan 4 domin ya gyara masaukin bakinsa na Lagos. Ya daɗa fitar da naira biliyan 2 nan ma ya daɗa gyara ofis ɗin mataimakin mai girma shugaban ƙasa yi ma a Lagos. Kaga kenan ba zai yi a Abuja ba, domin idan ya yi a Abuja ya yi a Arewa. Mutane kuma da suke ta kunkuni kan cewar ya daɗa fitar da naira biliyan 1 da miliyan 500 duk da halin da ake ciki na kuncin rayuwa, zai sayo matarsa dankara dankaran motoci. Kalubale ne dai da 'yan Arewa. Yau mai girma shugaban ƙasa ya ɗauki jami'o'i na kudancin Najeriya ya inganta su guda biyu, maimakon ya ba su da ya ba mu da. Ya daɗa ɗaukan zunzurutun kuɗi naira biliyan 12 da miliyan 900 domin daga darajar jirgin sama da zai tashi kai ya baka da kasa cin abinci a natse da rashin lafiya na asibiti, amma ba su fasa yi masa fatan alheri ba.
Wai wane shugaban ƙasar ne da ya zo bai yi irin waɗannan abubuwan da duk kake ganin cewar ba daidai ba ne ba?
Bisa halin da talakan Najeriya yake ciki, kana ji masana fa suke falsafa ya kamata su 'yan majalisar su taka mai girma shugaban kasa, amma abin takaici wannan dan majalisar na Bichi yau yake kare gwamnatin mai girma shugaban kasa. To ka kiyaye gamanka da al'ummar sanatoriyar ka a 2027. Abin takaici wai sai ka ji dan gwamnatin Likimoniya wai yana zargin wannan gwamnatin wai ta makafi da yin fente-fente a jihar Kano. Yanzu har dan gwamnatin Likimoniya ya manta a baya a gwamnatin suka ɗauki zunzurutun kuɗi miliyan 650 suka goge baƙaƙe 11. Saboda haka Malam Ibrahim Shekarau ya ce daka in ka ɗauke shi ma sakarci.